Hamda littafi na 39. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Hamda littafi na 39. A littafin da ya gabata, littafi na 38, mun dakata ne daidai inda tun daga bakin gate ɗin yanzu muka iso na fahimci iyafin muka zo. A bakin gate ɗin muka haɗu da Mahmud. Muna isa tuni sojoji suka yi cike da mu, direct inda jirgi yake suka nufa da mu. Lumtsa idanuwa na ne tare da kuma buɗewa lokacin da na ɗaura ƙafata kan step ɗin jirgin, sai nake ganin komai tamkar a mafarki. To ina kuma yanzu za a yi da mu a cikin jirgi? Na yi wa kaina wannan tambayar. Idan har ma saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Momin Twins, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi. A sannu na riƙa taka matattakalar jirgi har muka shiga ciki. Kujerar da ke kusa da window wani mutum ya nuna min ya ce na zauna a nan. Kana ya ɗago su Nasma da Nasim ya ɗaura su kan kujerar da ke gefe na. Ya janyo seatbelt ya sarƙafe su da shi. Tun shigar mu cikin jirgin hankalin jama'ar da ma'aikatan jirgin duk ya dawo kaina. Sai nuna ne suke suna magana wanda ni bai ji ba na jin me suke faɗa. Sai dai yanzu kan na fara tsarguwa da yawan kallo da nuna ni da mutane suke. Ina zaune shiru sai raba idanuwa nake a cikin jirgi. Allah mai iko, wai yau ni ce gani a cikin jirgi wanda ma da sai dai na hango shi daga nesa in muka yi wasu aburakiya in za su tafi Saudiya. Sai gashi yau gani a cikinsa, ko ina za kuma a je da ni oho, ina kuma za a yi da mu cikin jirgin nan ban sani ba. Kamar babba ya san abin da nake sakawa a cikin zuciyata, ya miƙe daga kan kujerar da yake ya taho inda nake. Da ka gansa ka san yana cikin matsanancin farin ciki, ba shi kaɗai ba hatta Mahmud tun ɗazun bakin su ya kasa rufuwa. Ya ƙaraso inda nake cikin matuƙar farin ciki da ya gama mamaye ilahirin zuciyarsa. Ya ce, Hamda, Allah ya yi miki albarka. Allah ya daɗa ƙara wa rayuwarki albarka. Haƙiƙa rayuwarki mai cike da ɗimbin albarka ne. Yau gashi ta sanadiyyarki za mu tafi ƙasa mai tsarki. Amin. Na ce cikin rashin fahimtar inda ma maganar babba ya dosa. Ƙasa mai tsarki? Na yi magana da fuskar tambaya da kuma rashin fahimta. Da sauri babba ya gyaɗa kansa kana ya ce, eh, ƙasa mai tsarki za mu je Saudiya. Za mu tafi yau da yardan Allah. Domin kuwa shugaban ƙasa ya ce za mu je a can ne ya canza, ya gama duk wani abun da ya kama. Duk wani abun ma da ya dace a dalilin shugaba na gari ya gudanar da shi. Za mu je can a can za mu je a canza, domin ya ce a can za a fi canza shi da farashi da daraja mai kima, a can sun fi mu sanin daraja da kimar lu'ulu'u. Bugu da ƙari kuma ya ce a nan babu isasshen kuɗi da zai canza wannan lu'ulu'un duka, don a yanzu tsaron ƙasa ya yi ƙasa. Shi yasa ya yi magana da masarautar Saudiya, can za a kai musu za su canza insha Allahu. Allah dai ya miki albarka, ya ƙara wa rayuwarki albarka da ke da 'ya'yanki baki ɗaya. Babba ya riƙa zabga min addu'a da samun albarka. Mahmud daga can yana zaune sai washe baki yake, ido na waro tare da furta, babba, Saudiya fa, Saudiya za mu je yanzu? Na yi magana cikin muryar dariya mai bayyanar da farin ciki na. Babba kan ma kai ya shiga gyaɗa min yana faɗin insha Allahu. Wani irin matsanancin farin ciki ne lulluɓe ni, wai ni ce zan je Saudiya, ni ce a jirgi da zai kai ni Saudiya. Har a lokacin babba na tsaye yana ta zabga min addu'a da sanya min albarka, sai da ma ma'aikatan jirgin suka ce ya zo ya zauna lokacin tashin jirgi yayi. Nan ne ya koma mazauninsa. Nan na'ura ta fara bada sanarwa jirgi zai tashi, kowa ya kimtsa. Duban Nasim da Nasma na yi tare da gyara musu zaman su, murmushi ne ina faɗin, Nasma, Nasim, kun san inda za mu je kuwa? Yara, Makka za mu. Na faɗa ina dariya, su ma baki suka washe suna yi mini dariya. Ba tare da ɓata lokaci ba jirgi ya ɗaga da mu cikin yardan Allah da buwayarsa. Idanuwa na lumshe tare da kuma buɗewa ina yi wa Ubangiji buwayi gagar misali godiya. Lokacin da na gan mu muna keta hazo, tabbas Allah mabuwayi ne kuma mai izza. Sai baza idanuwa na nake cikin gajimare ina kallon wasu da ke cikin jirgi har suna sami sun samu damar yin bacci. Ni kan zunzurutun farin ciki da murna ko ɗigon bacci bana jin sa cikin idanuwana. Da misalin ƙarfe 3:15 jirgin mu ya sauka a ƙasar Saudiya. Wayyo Allah, zo ku ga farin ciki da murna, baki na kasa rufuwa daga ni har su babba, baki ko kowan mu bakin sa a buɗe yake. Bayan saukar jirgi da kamar mintuna 15 aka umarci fasinjoji da su sauka. Bayan murfin jirgin ta buɗe da kanta, a hankali na miƙe ina ƙoƙarin cire bel ɗin jikin su Nasma Da sauri wani ya iso inda muke cikin hanzari yayi abin da nake shirin yi tare da ɗaukar Nasim. Daga can wani shi ma ya ƙaraso da sauri ya ɗauki Nasma, kana suka yi gaba, ni kuma na bi su a baya. Su Baffa suna gaban mu. Tun kan mu ƙarasa suka ga daga saman matattakalar jirgi sojojin ƙasar Saudiya suka buɗe murfin motocinsu da ke fake a cikin airport ɗin. Lumshe idanuwa na ne lokacin da na sauke kafafuwa na kan ƙasar Saudiya tare da yi wa Ubangiji tasbihi. A ɓangaren su Baffa ma haka abun yake. Baffa kan ma sai da ya ɗaga hannuwansa sama yana yi wa Ubangiji da ya halicci wannan sarƙaƙiyar ƙasar, wannan tsarkakkiyar ƙasa godiya da ya nufe shi da zuwa cikinsa. Daga can sojojin ƙasar Saudiya sanye da yunifom ɗinsu suna tsaye jikin motocinsu. Tun kan mu ƙarasa suka sauka suka yi hanzarin nufo inda muke. Nan suka samu a gaba, mu da jagorori da shugaban ƙasar mu ya haɗo mu da su. Sauran sojoji da ke tsaye a jikin motar suka yi hanzarin buɗe mana mota. Muna ƙarasa muka shiga ciki, yayin da ni, Babba, Mahamun, Nasim muke mota guda, sauran motocin kuma jagororinmu suka shiga. Ba tare da ɓata lokaci ba suka ja mota suka yi gaba. Ido na yi ta bazawa kan shahararren titi da muke tafiya kansa da ƙayatattun gurare da muke wucewa daban-daban abun sha'awa. Kai jama'a, na rantse babu ƙasar da ta kai Saudiya kyau. Duk tafiye-tafiyen da kake, duk wani yawon buɗe idanuwanka zuwa wasu ƙasashe daban-daban, har in baka je Saudiya ba to tabbas baka yi kallo ba, baka kuma baiwa idanuwanka abinci mai kyau ba. Wani ƙayataccen masauki aka sauke mu. Bayan mun ci mun sha mun yi su wanka su komai, Babba ya ce mu je masallaci mai sallah. Wasu sojoji guda uku suka yi mana rakiya zuwa masallaci. Sai bayan sallar isha'i muka dawo masaukin mu a gaje, don mun yi salloli kan babu iyaka. Tun a lokacin a cikin masallaci su Nasim suka yi bacci. A cikin falo sojoji suka dire su saman kujera. Ɗaukar Nasma na yi na nufi ɗakin ta, ɗakin da aka sauke ni ɗazu. Shimfiɗa Nasma da ke hannuwana na kan lafiyayyen gado. Da ɗan sauri na juyojin an turo ƙofa. Mahamud ne riƙe da Nasim. Gefe na na ja tare da so mu cire wa Nasma takalmin kafarta. Ya ƙaraso bakin gado ya shimfiɗa shi. Ina ɗagawa muka haɗa idanuwa da shi, saurin kawar da kaina na yi. Na lura tun a mota yake satar kallo na, sai ya riƙa yi mini irin magana, musamman ma idan muna hira da Babba, sai ya riƙa saka bakinsa a ciki. Yana fara saka baki cikin maganar, ni kuma zan yi shiru. Haka kawai nake jin mugun nauyinsa. Gefensa na bi ina ƙoƙarin wuce shi, ya ce shi ma ki ce masa ki cire masa takalmi, zai yi masa nauyi in yana bacci. Ya faɗa tare da nufar ƙofa ya fita. A sannu na isa na cire masa takalmi. Zubewa ne a gefensu don bacci ne sosai a idanuwana. Washe gari bayan mun dawo daga masallaci muka tadda an cike mana falo da breakfast. Kulolin abinci kala-kala iri daban-daban na gida Najeriya da kuma irin na ƙasar Saudiya. Bayan mun ci mun sha muka yi su wanka su komai, aka kuma ɗiban mu da sojoji jama'a, sai ga mu a fadar sarki. Ya ilahi ya lillahi, na ga karramawa, na ga karamci daga gurin Larabawa. Gaskiya Larabawa akwai su da karramawa. Nan da nan ina ina za a saka aka riƙa yi da mu tamkar mu wasu ne. Ana wani kafa kafa da mu, kaffa kaffa. Nan da nan aka cike mu da kayan ciye-ciye irin na Larabawa. Bayan maganganu da ya gudana tsakankanin fadar Saudiya da jagororin ƙasar mu da shugaban ƙasar mu ya haɗo mu da su. Nan fadar ta buƙaci ganin diamond ɗin. Nan Babba ya ciro su cikin aljihu wanda suke ɗaure cikin leda ya miƙa wa ɗaya daga cikin jagororin mu. Kana shi kuma ya miƙa wa wani na kusa da shi. Sannan shi kuma ya miƙa wa da dukkanin alama waɗannan su ne hukumomi masu dubawa. Ya karɓa kana ya taka zuwa tsakiyar katafaren falon saman tebul ɗin da ke gaban wani farin dattijon Balarabe yana zaune cikin kamala da tattako, fuskarsa ɗauke da annuri. Ya aje ledar tare da yin magana cikin harshen Larabci. Shugaban shi ma yi magana cikin harshen Larabci. Da sauri wani da ke zaune a ƙasa kusa da kafarsa ya miƙe shimfiɗa wani farin ƙyalle kan tebul ɗin, kana ya shiga kunce ledar. Ya juye lu'ulu kan farin ƙyalle. Wani da ke tsaye ta ɗan gefe riƙe da wani ɗan ƙaramin akwati ya matso da sauri tare da buɗe ɗan ƙaramin akwatin. Ya ciro wani na'ura kana ya matsa kusa da tebul ɗin. Ya ɗaura na'urar kan lu'ulu'un nan, na'urar ta kawo haske tare da ba da ɗan sauti kin. Idanuwan mutumin har akan na'urar tar. Ya ɗau mintuna da ɗan dama kana ya ɗago cikin harshen Larabci ya yi wanda ya yi yake magana, wanda nake tunanin shine shugaba. Kai jinjina tare da duban mu da murmushi ɗauke akan fuskarsa, kasancewar ba ma jin Larabci, shi ma baya jin yaren mu, sai ya juya cikin harshen Turanci yake magana. To a binciken da aka yi ya nuna asalin lu'ulu'u ne, muna taya ku murna.
Ya faɗa fuskarsa ɗauke da yalwataccen murmushi. Aiko gaba ɗaya gurin yake ce da hayaniya, kowa yana faɗar albarkacin bakinsa. Sai faɗi ake wai menene ya samo, wane ne ya samo diamond kuma wai a Najeriya. Mutanen Saudiya suke magana, nan jagororinmu suka nuna ni, nan aka yi riƙa nuna ni ana faɗin ni ce na samo diamond ɗin, sai kawai na dawo abun kallo. Sai nuna ni ake, wasu kan ma sai sun zo har kusa da ni suna taya ni murna. Wasu cikin harshen Larabci suke magana, sai dai bana fahimtar su, gara ma waɗanda ma suke magana cikin harshen Turanci ina ɗan ganewa, su ma ɗin da ƙyar saboda harshen su ya nuna da Larabci, Turancin su nasu da ƙyar yake iya, in ba ka iya sosai ba ba ka ganewa mai suke faɗi da Turancin ma. Na zamto abun kallo, har hotuna na su ake ta turawa ake ɗaukawa. Wani zai zo kawai ya tsaya ya ɗauke ni, ya ɗauki hoto da ni, wani zai matso kusa da ni a ɗauke shi hoto da ni. Mutane suka riƙa shigowa, maza da mata, suka riƙa kallo na ni da yara na, suka riƙa ɗaukar su Nasim da Nasma, suka riƙa magana cikin harshen Larabci. Idan suka juya da Turanci ne nake ɗan fahimtar wani abu, saboda sun fahimci cewa bana jin Larabci. Suka yi ta yaba wa yaran da ƙoƙari da gararan ba da suka yi a bakin ruwa kafin nan muka samo diamond ɗin. Hatta shugaban sai da ya jinjina min. Nan da nan ya umarta a je banki a kawo kuɗi. Muna nan zaune, waɗanda suka je kawo kuɗin suka dawo, aka riƙa shiga da gana mazgo mazgo cike tamtam da kuɗi, aka tara su a tsakiyar falo. Ido na ware cike da tsananin mamakin ganin yadda ake buɗe gana mazgo ɗin ana ciro kuɗi a ciki, kuɗi irin na ƙasar su, sai ka ce ƙasa ko kuɗin ganye. To me za mu yi da wannan kuɗin? Na faɗa a fili har sai da Mahmud da ke kusa da ni ya jiyo ya kalle ni. Wasu Larabawa ne suka shigo da sallama, inda shi shugaban ya magana da harshen da muke ganewa, wato Turanci, yake cewa su ne suna masa farashin. Ya ce su ne masu yi masa farashin, wato masu sa farashin lu'ulu'u. Nan suka ƙiyasta kuɗin lu'ulu'un ba tare da ɓata lokaci ba. Nan da nan aka fara zub da kuɗin cikin na'urorin ƙirga kuɗi da suka kai guda 10, wanda duk da aka zo daga banki da kuma ma'aikatan banki aka taho. Bayan an shafe tsawon awanni ana ƙirga kuɗin, masana farashin lu'ulu suka yi magana da shugaba, kuma umartar su yayi a koma a ƙaro kuɗi don ba su kai kuɗin lu'ulu'un ba. Wannan karan har da zinari aka haɗo, aka riƙa ƙirga kuɗin. Duk gana mazgo da aka ƙirga kuɗin cikinsa, sai an maida kuɗin ciki a rufe, a kuma zuba na wani adadin kuɗin cikinsa. Haka aka yi ta yi ana rubutawa. Ni dai ido ne kawai na dinga zuba masarautar Allah, ni ban ma iya ƙirga tulin gana mazgo ɗin da suke tura kuɗi a ciki ba, kamar ma takardu. Har na ji na gaji, tamkar ni ce na'urar da ke ƙirga kuɗi da mutanen da suke ta sakawa cikin gana mazgo ɗin. Bayan da aka gama ƙirga kuɗi, aka jibge su a tsakiyar falo, haɗe da gwalagwalai da sauran abubuwa da aka kawo. Wannan dattijon Balarabe da ke ba da umarni duk abun da za a yi, ya gyara murya tare da nuna kuɗin, kana ya soma magana cikin harshen Turanci: "Wannan shine kuɗin lu'ulu'u." Nan kuma ya buƙaci a kira masa shugaban ƙasar Najeriya. Cikin hanzari na kusa da shi ya ɗaga waya don na kiran lambar shugaban ƙasar Najeriya, kana ya haɗa shi da shi. Nan yake sanar masa an ƙiyasta kuɗin lu'ulu'un, sannan kuma gashi an ƙirga shi. Nan shugaban ƙasar mu ya buƙaci a haɗa shi da babba, ya ce ya za a yi da kuɗin? Babba ya ce kawai a sashi a banki don ba mu san ma yadda za mu yi da wannan kuɗin ba. Shugaban ƙasar mu ya turo namban account ɗin da za a saka kuɗin. Nan shugaba ya ba da umarni a tafi da kuɗin banki. Nan da nan aka fara fita da kuɗin. Aka kwashe su zuwa banki, aka zuba su cikin account ɗin da shugaban ƙasar mu ya ba da na bankuna daban-daban. Masauki aka kuma mana cikin masarautar, kwanan mu 3 a garin. Na ga halacci iya halacci, na ga kara, na ga komai da komai da ake buƙata a rayuwa. Na dawo abun kallo, har daga waje ana zuwa kallo na. Duk wanda ya zo kuwa sai ya yi hoto da ni. Jama'ar ƙasar waɗanda ban san su waye ba ake ta kawo mutane suna ta hotuna da mu. Har na yi ƙawaye 'yan matan Larabawa 'yan cikin masarauta. Idan na ji suna Larabci sai na ce su koya min, na ce ai anya ma ko zan iya, sai su ce a ba zan iya, babu wahala ai. A can cikin garin Bauchi kuwa, zaune ya Salim da Na'ima suke a babban falon sa. Suna zaune cikin falon ya Salim din, yayin da shi ya Salim ke zaune saman wasita, ya tasa system a gaba yana ta faman latsawa. Na'ima ko na kwance a saman doguwar kujera, lodin yankakkun apple da kankana da abarba cikin plate akan tebul ɗin da ke gabanta. Daga kwancen take miƙa hannu a cikin plate ɗin tana ɗibar yankakken apple ɗin da kankana tana kaiwa bakinta.
Ya mutsa fuska ta yi, sannan ta miƙe da ƙyar tana ci gaba da ya mutsa fuskar ta. Sai kuma ta miƙe da sauri ta nufi toilet da ke nan cikin falo, ta zubar da yawo ta tara shi cikin bakinta, kana ta juya a hankali. Ɗagowa ya Salim yayi yana binta da kallo, da ƙyar take ɗaga ƙafa, ta riƙe ƙugu da duka hannayenta tana wani irin tafiya da ƙyar. Ta dawo gurin zamanta tana wani yamutsa fuska. Binta da kallo yake har ta zauna, zaman sai ɗan gyara ya kuma dubanta tare da faɗin, "Amai kika kuma?" Cike da kirsa da makirci ta kuma yamutsa fuska kana ta ce, "Ban yi amai ba, amma dai ina jin zuciya na tashi, sai dai na kasa yin aman sai yawo da ya biya dame ni." Ya ce, "Subhanallah, duk kayan zaƙin da kike yawan sha ɗin nan ne bai sa ma kin daina jin aman ba ko?" Baki ta yamutsa ta ce, To dai gashi ni dai kan ina jin wannan abun da nake ta shan ma ba zai sa sai dai ma ba zai tsaida min aman ba. To sannu." Ya faɗa ya juya tare da ci gaba da abun da yake. Ido ta waro a kan shi ganin ya juya cikin ko in kula da damuwarta, ya ci gaba da abun da yake. A ƙasar ranta take faɗin, "Idan boka na kan tudu ya kasa juya wannan bahagon halin naka, zan kai wa wani bokan ya juya min wannan halin ko ohon naka." Cike da ƙwarewa a makirci ta marerece fuska cikin shuguban murya ta ce, "Haba mai Salim, iya abin da zaka ce min kenan? Sannu kawai, ya kamata fa kai ta wani abun fa, ni fa wallahi wannan cikin yana damuna, ciki da masifaffen laulayi haka, ni fa cikin nan yana bani wahala, wallahi ni kam gara a cire shi kawai ma na huta." Ta yi magana cikin kirsa da son gano yadda ma yake son cikin a ransa. Da sauri ya juyo ya kalle ta tare da faɗin, "What? A zubar fa kika ce?" Kai ta gyaɗa cikin shugaba ta ce, "Wallahi ni wannan cikin ya dame ni, wai a ce duk abin da na ci baya min daɗi, duk abin da na ci sai na riƙa jin zuciya tana tashi, ni babu abin da zan ci na ji daɗin sa, kawai ni dai kawai ina ga a cire shi shine samun kwanciyar hankali na." Da sauri ya ce, "Ke ba kya da hankali ne zaki ci a zubar? Cikin ne za a zubar Na'ima?" Kai ta kawar dan ma ba haka ta so ba. Har yanzu ta kasa gane Salim duk asirinta da makircinta, har yanzu ta kasa juya shi yadda take so. Yanda ta so ta riƙa juya shi yanda take so, sai dai kan har yanzu bata samu damar hakan ba. Duk wani makircinta da su kullenta ta kuwa yi, ta kuma gagara samun abun da take buƙata. Bata taba iya juya Salim sarranta ba tun da take, sai dai wani lokacin takan dan samu yadda take so daga gurinsa, sai dai kan ba duka ma yadda take buƙata yake yi ba. A yanzu kam ta dan samu nuna kulawarsa a gare ta. Uwa uba buƙatar ta yanzu baya barinsa a jikinsa. Kullum sai ya sauke abun a mararta. Hakan ba ƙaramin daɗi yake mata ba, dan ma yanzu ma da kansa yake neman ta je abun nan ɗin. Akasin da da sai ta nemi abun da kanta. A son ta tana so ya nuna mata kulawa fiye da kulawar da yake nuna wa Hamda a da. Sai dai ina ai duk yadda ta so hakan bai samu ba, ko kwatankwacin yadda yake nuna wa kulawa da rawan kafa lokacin da Hamda take da ciki da kafin ma ta samu cikin baya yi mata. Sisan ɗin gaban sai ɗan ture kana ya miƙo hannuwan sai ɗan shafa gefen fuskar ta yana faɗin, "Sorry, dama ya an ce duk mai ciki haka take da ji har fiye ma da hakan ma tana ji, ki haƙuri kin ji ko? So haƙuri kawai dai zaki dan Allah kin ji? Har ma Allah ya raba ku lafiya, ki ci gaba da addu'a. Yanzu kan ma ai ma kin kusa ma huta tun da ya shiga wata 4 kenan. Kin ga ko kin ɗau gangarwar hutawa tun da dai da an ce dama wuyan ciki ya fara ƙwari ne, da zaran ya fara girma zaka fara hutawa da laulayi. To kin ga kuwa kin kusa hutawa kenan ko?" Ras ta ji gaban kirjinta ya buga, shiru ta ɗanyi tare da tafiya cikin tunani a ƙasan zuciyarta. Sai kuma da sauri ta dawo da kallon ta, ta ji na faɗin, "Wannan cikin da ina ga shi ne ake cewa mai bin jiki ko? To ina ga shi ma ya bi jikinki ne. Gashi dai har watansa 4 ma amma bai fara bayyana ba. Wataƙila in ya fara girma ya nuna kansa, nan zaki ɗan ji daɗi daɗi ko? Ki haƙuri." Hannu ta miƙa ta ɗauki yankakken apple ɗin ta kai bakinta tana tauna cikin nuna rashin jin daɗin abin da take ci, ta ce, "Ni wallahi tsabar wahalar da cikin nan yake bani ban san ma har ya shiga wata 4 ba." Ta yi magana yayin da zuciyarta ke tunano mata lallai wannan watan ne yayi daidai da cikin watansa 4 kenan. Murmushin gefen baki yayi kana ya mai da idanuwansa kan ƙwaya wayarsa da ya ɗauka kan hannun kujerar da yake kai, sannan ya ce, "Ai abu na jikinki ma kina mance kwanakinsa, tun lokacin da na sami labarin cikin nake lissafinsa." Dan dim ta yi, sai kuma ma ta yi saurin kawar da maganar da faɗin, "Wallahi ni ina jin kwaɗayin gwatan gauta. Ina jin kwaɗayin gwatan gauta."
Ina ga abu mai ɗan ɗaci-ɗaci ya fi min daɗi. Gwaten gauta kuma? To ke me zaki ma da wani gauta? Balantana gwaten gauta. Yayi maganar har ilau idanuwansa na kan wayarsa. Ta ce Allah ni shi nake jin sha'awar na sha. Zan daina jin bakina babu daɗin nan. Ka san fatun ranar da Raliya ta ce Allah shi nake jin sha'awar na sha, zan daina jin bakina babu daɗi. Ka san fatin ranar da Raliya ta yi ta kawo min na sha, ranar na wuni ma ban zub da yawo ko amai ba, har na kuma ci abincin lafiyar Allah ba ban ji rashin daɗin nan da na saba ba. Gashi yanzu Raliya ba ta nan, ta yi tafiya, ban san ya zan yi ba, ban san ma wa ma zai min na sha ba. Cikin farar gajiya da surutunta da san nashi yawan magana da baya so ta rinƙa yi, ya ce ki da kanki mana, har ma sai wani ya miki kafin ki sha. Tunda ciwon ma bai kwantar da ke ba, kina iya tashi, ai mai zai hana ma ki abu da kanki, sai a samu miki gautar ki da kanki, ko kuma ki sa Rufaila ta yi miki ko sauran ma'aikatan gidan. Yana gama faɗa miƙe tsaye yana rufe system ɗinsa, ido na waro ta ce Rufa'ila, Rufa'ilar ce za ta yi min girki? Wallahi ba zan ci girki Rufa'ila ba, kawai dai ka sa dai a yi min. Ta ƙarashe magana tana bubbuɗe ƙofofin hanci alamar ɓacin rai. Da ɗan mamaki ya juyo ya kalle ta ganin yadda ta yi magana a tsaye, kana ya ce to wa kike so yi miki? So kike na je na yi miki? Babu masu girki ne a cikin gidan da ma sai na nemo wasu masu yi miki? Ganin yadda ma ya sauya fuska, sai kuma ma ta shagwabe fuska tana faɗin a'a kai kuma haba dai, ai kada sa dan Allah ma ya Salim, ina son na shafa dan Allah kaji. To wa kenan zan sa yi miki da kike cewa ba ni ba kuma ba? Ya faɗa yana ƙoƙarin barin gurin. Da sauri ta ce dan Allah ka yi wa mami magana, dan na san ita za ta fi iya yi min gwatan, tunda dai abincin gargajiya ce, ita za ta fi min mai daɗi, dan Allah ka yi mata magana sai ta yi min. Bai kuma cewa komai ba, har ya juya zai bar gurin, sai kuma ya ɗago wayarsa ya lalubi lambar mami ya ɗan kira. Bayan sun gaisa ya ɗaura da faɗin mami, wai Na'ima ce ke son shan gwatan gauta, ko za ki yi mata? Daga cikin wayar mami ta ce yanzu ma hakan shirin fita unguwa ni nake, ta sa ma'aikatanta su yi mata mana in ba za ta iya yi da kanta ba. Ka ganni nan fita zan yi. Mami na gama faɗar haka ta kashe wayar. Duk abin da suke Na'ima na ji dan wayar a speaker ya sa. Ba tare da ya juya bai ce to kin ji abin da mami ta faɗa, ba ta nan za ta fita, so kawai da kisa a yi miki. Ya faɗa tare da gyara riƙon system ɗinsa ya nufi bedroom ɗinsa. Wani irin ƙololon baƙin ciki ne ya turnuƙe ta, wato koma damuwarta ma ba damu da shi ba. Shi dai yakan nuna yana son cikin, amma in irin rawan kafa da yake nunawa lokacin cikin Hamda san ma baya yi akan cikinta. Tsaki ta ja ta tare da miƙewa, sai ga ta nan mata ware tana tafiya normal, ba kamar irin yadda ɗazu ta yi da ta ji zub da yawo cikin toilet ɗin falo ba. Ta nufi side ɗin da sauri ta shige ɗakinta, tana shiga ta ɗau wayarta ta kira ƙawar ta Raliya. Raliya ta ɗaga ta ce Aminiya ya kike, ya gida, ya cikin mu dai? Raliya ta yi magana da dariya, dariya duk suka saka, kana Na'ima ta ce ke dai bari Aminiya, ciki yana nan. Ke ni ba na ma mance ba, ashe dai cikin ya shiga wata 4, ni ba na gama sakarkarcewa ma kwata-kwata ma, ni na ma mance ma da lissafi, ashe dan batalikin nan yana nan ya riƙe lissafin. Dariya Raliya ta fashe da shi ta ce ke da abu ke jikinki ba ki riƙe lissafinsa ba? Na'ima ta ce ke dai bari, ai ni na watsar da lissafin tun wancan ranar, ashe dama haka muka yi lissafin cikin. Yanzu yake ce min wai cikin wata 4 kenan, yanzu ya kusa shiga 5 kenan. To idan ya shiga 5 ba a ga ciki yana tashi ba kenan, karfa asiri ya tono. Raliya ta ce haba dai, sai ka ce ba Na'ima da na sani ba, ya kike wani abu kamar ma ba ke ce Na'ima ba. Ta ma za a iya gane da zaran cikin ya kai wata 5, in ya ga bai girma ba sai mu yi hanyar da za mu yi, sai kawai a ce ya zuba. Ƙwarai kuwa haka za a yi. Ƙawata kin kawo mafita, amma ba zai taɓa zuba ba sai ya bani miliyan 5 ɗin nan. Yanzu ma zan shirya dai in ce masa zan je awo ina zuwa, kuma zan kira shi in haɗa shi da Dr. Hashim Wargi in tsara masa ma yadda tafiyar za ta kuma ci gaba. Kuma sheƙewa da dariya suka sake yi su ya su suna ƙiyasta yadda za a yi a ƙwamushe kuɗi a hannun oga. Raliya ta ce kai ƙawata kina fa tsola tsayarki yadda kike so, kai a sai ma fa ta cikin nan ma fa ana karɓowa. Ta ce yadda nake so kuwa in juya a cikin gidana yadda na ga dama, tunda dai ba wata shegiya yanzu a ciki. Sai kuma ta ɗan sassauta magana tare da ci gaba da faɗin amma kin san me Aminiya? Raliya ta ce sai kin faɗa.
A wannan maganar ba za a yi da ni a nan gurin ba, don haka sai an ji ku in mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Me ta sani? Babu abin da mu muka sani, kuma babu abin da muke so mu sani. Munafurcin ku tattaka rata akan ku, mu da babu ruwan mu. A littafin da ya gabata wanda yanzu muka kammala kenan za mu saya a nan, sai littafin da zai gabato a gaba shine za mu gabato muku da ci gaba sa kenan, wanda kuwa insha Allah tare suke. Da yardan Allah tare suke kuma tare suka zo.